Assalamu alaikum everyone, and welcome to another episode of Hausa English classes on integrated literature. Darasinmu na yau akan noun phrases ne. A baya mun yi magana akan phrases, shi kuma noun dama tuntuni mun yi magana akan shi. So yanzu meye noun phrases? Mun san meye phrase, mun san meye noun. To amma meye noun phrase? Wannan shine darasinmu na yau. Aka ce noun phrases, aka ce let us refresh our memories by indicating the function of the noun phrase in each of the sentences below as subject or object of the verb. Shi dama noun phrase hukuncin shi iri ɗaya ne da noun. Shi kuma noun a sentence dama yakan zo ne ko dai shine subject, ma'ana abin da ake magana a kai a sentence ɗin, ko kuma shine object, ma'ana wanda aikin ya fada a kan shi. Subject shine wanda ake magana a kai kuma shine wanda yake aikata aiki. Object kuma shine wanda aikin ya fada a kan shi. So shi noun phrase da kuma noun suna da hukunci iri ɗaya ne. So a sentence zai iya zama subject, zai iya zama object. The trader was friendly. Trader noun ne. To amma tunda yanzu ba trader ba shi kaɗai ba ne kalman da ke cikin subject ɗin ba, akwai article, definite article the. So yanzu ya zama phrase. Dama shi phrase yakan iya zama kalma ɗaya, yakan iya zama biyu ko sama da haka, amma shi kaɗai bai bada ma'ana. Aka ce the trader bai bada ma'ana ba, sai an ƙara shi. Shola came back with some gifts. Some gift. Za a iya cire some a sa gift kawai. So wannan shi ma noun phrase ne. Kun ga nan ya zo a object. A responsible student is needed for the post of the head boy. So kun ga nan a wannan sentence ɗin dama akwai subject da object. Dama a sentence subject ɗin da object ɗin duka nouns ne dama yawanci a sentence. So noun phrase dama yakan zama kowanne, ko subject ko object. So ga dai sauran examples ɗin: some broken plates are on the shelf. We need modifiers in noun phrases. Shi ma wannan dai example ne. We ɗin pronoun ne. We ɗin pronoun ne, to amma babu pronoun phrase. In pronoun ne, shi ma noun phrase ne kawai. Shi ma yana cikin noun phrase ne. In noun phrases, noun phrases shi ma ai noun ne. So object ne a nan wajen. So insha Allah wannan shine ƙarshen darasin akan noun phrase. Abin da yasa darasin bai da tsawo saboda noun da noun phrase hukuncin su iri ɗaya ne. Komai nasu iri ɗaya ne in dai akan hukunci ne. Kawai dai ɗaya phrase ne yakan yi tafiya tare da determiner ko article ko indefinite article. So shi yasa darasin bai da tsawo saboda mun yi darasi akan noun a baya. So hukuncin noun shine dai hukuncin noun phrase. So shi yasa darasin bai da tsawo. So insha Allah sai darasi na gaba, Allah ya kai mu.